Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kura da Fatar Akuya. Wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Janna take cewa, to me kike so na yi masa? Ko yarona ne da zan ba shi nono? Ke ni fa ban son shishshigi, don ba ki san halin shi ba ne. Wannan kallon da yake mini neman yadda zai yi ya doke ni ne saboda dukana yake yi a gidansa. Na safe daban, na rana daban. Baki ɗaya suka zura mata idanu jin abin da ta ce, suna ganin wautarta. Wai ba ku yarda ba? Za ku iya tambayar Ummu ko Anty Nalin domin haƙuri nake yi a gidansa. Kuma fata nake a rama mini kan 'ya'yansa. Ai ni Hajiya Baba ta cuce ni saboda ga ku nan riɗa-riɗa ba ta haɗa ku ba. Sai ni 'yar ƙarama ya yi ta duka kamar ya samu jaka. Ta ƙarashe maganar tana share hawayen gulma don so take su gane halin shi, su tsane shi, su daina ba shi girma da tsoronsa da suke ji, kuma su tausaya mata. Ta kalli Nahalin da ta yi zuru saboda takaici tana kallon ta. Bayan ta gama ƙarewa ɗan uwanta kallo tare da nazarin kallon da ta ga ɗan uwanta na binta da shi. Wanda ta fara wani tunani da tausaya masa in dai hakan ta kasance. Kin yi shiru Anty Nalin, ba ki ce komai ba. Ko don ɗan uwanki ne shi ya sa za ki ɓoye? Na ga kin san hakan tun ina gidan nan yake jibgata a gabanki. Za ki rufe mini baki? Banza kawai. In ban da ke shashasha ce, sirrin mijinki kike bayyanawa? To so kike na ɓoye sirrin yana duka na? Ai gara su san mugun halinsa da zaluncinsa. Kuma in kina farin cikin hakan, abokinsa za ki aura, ke ma in ya fara dukan ki za ki ga. Bata ƙarashe maganar ba ta miƙe da gudu tare da rugawa za ta shige ciki. Ganin ta miƙe za ta buge ta. Fasa shiga ɗakin Ammi ta yi, tunda yana can ta ruga da gudu za ta shiga ɗakin Abi ta ɗauko drinks. Wanda Ajmal ne kawai a ciki yana duba kayan da Abi ya ce ya ɗauko mishi. Ya ɗauko kayan zai fito, a ransa yana tunanin yadda zai yi su haɗu. Ko muryarta ya ji ba tare da ya damu da abin da za ta ce masa ba. Karab suka yi taho mu gama. Shi ya buɗe ƙofar, ita kuma ta kai hannu za ta murɗa ta afka ciki. Da sauri ya dafe gurin, ita kuma ta saka ƙara wanda ya sa shi kama hannunta ya jawo ta ciki. Tsayawa ta yi tana sosa gurin tana son yin hawaye. Ke, ba kya abu na masu hankali ko? Dubi yadda kika fasa mini kai, saboda in kaina ya fashe ba ki da asara ko? Ni ya kamata na yi ƙorafi saboda ni kaina ba ƙato ba ne. Ta ce cikin wauta za ta yi kuka. Wallahi kika buɗe baki mutane suka ji ki sai na ɓata miki rai. Sakaryar banza kawai. Shiru ta sai kuma ta juya za ta fice don ba ta ga amfanin tsayawa ba. Sauri ya kama hannunta yana zare mata ido, ke, na ce ki tafi ne? Ko saboda kin raina ni? Don kin ga ba na shiga sabgarki kan tsaurarawa rayuwarki kan haƙƙina, haƙƙi na aurena da kike wulaƙantawa ba? Wanda nake da na sani domin ban san hakan shi ne zai sa na takura wa rayuwarki matuƙa. Ɗan dariya ya ga ta saki wanda ya sa shi juyawa yana mamakin abin da ya sa ta dariya. To ai ka makaro kuma ka ɓata sauran lokacin domin yanzu rabuwar ba ta wuce wata 5 ba. Ta ce mishi za ta juya, gaban shi ne ya faɗi sosai har ya ji kamar rufin ɗakin zai faɗo masa. Don shi wani lokacin mantawa yake yi. I, da iya sauran lokacin zan miki wannan ƙuntatar. Don haka da izinin uban wa kika taho biki tun sati ɗaya? Taɓe baki ta jin abin da ya ce, a ranta dariya ma ya bata. Don matuƙar Dad zai ci gaba da bata kuɗi ba za ta damu da duk abin da zai yi mata ba. Bikin Anty Nalin ne sai na tambaye ka? Na ga kuma duka tare da su Hajiya Baba muke. Na ga kuma duka tare da su Hajiya Baba muka taho, ni ban ga amfanin tambayar ba domin ko an gama biki sai na yi sati zan dawo. Kallon baki da hankali ya mata tare da jin babu daɗin jin abin da ta ce. Don shi rashinsa a gidan sai ya ji gidan ya yi masa faɗi da girma. Kuma shiru ba hayaniyarsu, musamman da ya buɗe firij ɗinsa da safe ya ga komai na nan ba a taɓa ba. Gida za ki koma, sai ana gobe biki za ki taho ke da Musrat, don haka ki dawo gida. Tab ɗin, wallahi ba zan dawo ba. Don ban ga amfanin dawowata ba. Saboda ni na ɗauka murna za ka yi na bar maka gidan. Murna nake yi mana, ko an gaya miki don kin tafi zan ji wani abu ne? Ke awa? Shi ne ni ma na gani. Ta ce mishi tana mishi kallon bai dame ta ba.
Ki sani duk canzawar da kika ga na yi saboda Mom ta kira ni ne. Ta roƙe ni kan don Allah na rinƙa kula da ke. Kuma ta san ke ba hankali kika cika ba, za ki iya shiga cikin 'yan mata ki ja mata abin faɗi a dangi. To dama ni ba 'yan matan ba ce? Ita dai kawai ba ta son zuwa da sauri don kar na yi ƙorafin ba ta zo ba. To ka sanar mata ni ko ba ta zo ba, babu abin da ya shafe ni matuƙar Dad zai zo. Tana gaya masa hakan ta buɗe ƙofar ta fice tana ƙunƙuni. Sai ya sororo yana kallon ta har ta rufe ƙofar. Wanda hakan ya gaskata masa ba za ta koma ba kenan. Ajiyar zuciya ya saki tare da ficewa daga ɗakin, ya wuce su a falo tana ta zuba. Wanda ya aika mata da harara ya wuce. Yi ta kamar ba ta gan shi ba, domin ita har ga Allah saukowar da ya yi abin damunta yake yi. Duk da cewar ba ta san nufin shi ba, amma ta san bai wuce na ƙuntata mata ba. Da yamma suka fita kasuwa, wanda sun daɗe sannan suka dawo bayan sun biya ta shagon mai ɗinkin su. Sun karɓo sauran kayansu. Ana saura kwana 3 bikin suka je gyaran jiki da lalle, aka yi musu gyara mai kyau sosai. Janna tamkar ita ce amaryar domin ta yi kyau sosai da sosai, kamar mutum ya sace ta ya gudu. Mom ta zo, Dad kuma sai ranar ɗaurin aure, wanda hakan ba ƙaramin ɓata mata rai ya yi ba. Domin ita bata ƙi a ce bata zo ba, Dad ne ya zo. A dalilin hakan ya sa ta ci magani tunda ta ga babu Dad bata kalli inda take ba. Ta kama kanta suka fice zuwa kasuwa don su yi siyayya. Suna zaune a sashen Hajiya Baba Janna ta ja uwar tsaki wanda ya sa duk suka kalle ta. Ni fa wannan bikin kamar zaman makoki nake jin shi. Kallonta suka yi ba tare da sun san komai ba, sai can Ummu ta harare ta. Don ita ma bikin jinsa take babu wani armashi. To me kike so ki gani? Kin san dai bikin na ustazai ne. A bikin wasu Anty Nalin ta hana a yi abu, balantana nata. Ai kamata ya yi a ce yanzu muna zaune da ƙur'anai muna yin sauka yadda za mu fi gane bikin wa muka zo. Kuma kun kawo shawara kuwa sosai. Kun ga dama an jima walima kawai za a yi, kafin nan mun gama saukewa. Ke Ummu, maza ki je sashin Abi ki ɗauko ƙur'anai a nan. Tsumbur Janna ta miƙe tana hararar Ummu da ta yi gatsalin maganar gashi za ta ja musu. Kan me zan wani yi karatu sai ka ce na zo zaman makoki za a nema wa mamaci rahama. Fit ta fice, wanda ya sa suka kwashe da dariya. Ana cewa ɗan malam ya ƙi halin malam, wannan matar malam ce ta ƙi halin malam. Afnan ta ce, ƙawar Nahalin. Nahalin dariya kawai ta yi ta girgiza kanta. Wuri suka kama za su yi walima, wanda Janna take jin kamar ta yi kuka, don ita ba ta ga abin burgewa a bikin ba. Dama ta riga ta shirya tsaf, ta saka dogon hijabinta, amma daga gurin walimar za ta je gurin Huzaifa da ya iso babu daɗewa. Da yake walimar har da maza da mata za a yi. Ajmal hankalinsa na kan Janna da yake jin kamar ya kira ta su tafi. Duk da ya san cewa da ƙyar in ba a motarta za ta tafi ba, ƙila ma ta ɗibi wasu. Kallon Mushrat ya yi da cikinta ya tsufa sosai don har ya hana ta zuwa walimar, amma ta nace zuwa ganin duk ta kumbure. Ɗan waige-waige yake yi ko zai ganta, amma bai ganta ba ballantana motarta. Zuciyarsa ce ya ji tana masa zafi sosai ganin maza na ɗiban 'yan mata zuwa gurin walimar. Sai zuciyarsa ta raya masa ƙila ta tafi a motar wasu. Wanda da nan take ya amince don ya san za ta iya da rawar kanta. Fita ya daga cikin motar tare da cewa, matar kirki, ina zuwa. Ya tafi ba tare da ya ji amsarta ba. Mushrat ta bi shi da ido ganin ya nufi cikin gida, tana tunanin abin da zai yi. Da mamakin waigen da yake yi tun da ya shiga cikin motar. Ya ɗan duba ta bai ganta ba, yana ƙoƙarin shiga sashen Hajiya Baba daidai lokacin da su Mom suka fito za su tafi. Ajmal, lafiya ba ku tafi ba? Na ga tuntuni kuka yi mana sallama. Ɗan sosa kansa ya yi cikin jin kunyarta domin yanzu kunyarta matuƙa yake ji. Eh Mom, ba mu tafi ba. Dama ina duba Janna ne mu tafi. Karo na farko da ya kira sunan da ya yi masa ƙalƙala. Murmushi Mom ta yi sosai har sai da haƙoranta suka bayyana. Jin sunan da ya kira da abin da ya faɗa. To ina take? Ban ga motarta a gida ba, kuma bata jima da barin sashin Ammi ba lokacin da na kai mata waina. Ko kuma ta bi wasu sun tafi? Ɗan faɗuwar gaba ya ji tare da cewa, okay, bari na duba ta sashin Mushrat. Na jira ko kuma ta bi Umma a motarta. Kai anya ba na tunanin hakan. Ka ga Ummun can ta fito da ƙawayenta. Hanyar da Ummu ta ɓullo ya nufa bayan ya amsa mata. Ke Ummu, ina wannan yarinyar?
Ya tsinci kansa da faɗin hakan don ya kasa faɗin sunanta a gabanta. Janna tana sashinmu, yanzun za ta fito ita da su Anty Muhidat. Za ta kai su a motarta. Okay. Ya ce tare da nufar can. Ummu ta ɗan saci kallon shi lokacin da ya ɓulle tare da mamakin kwana biyu ya canza, saboda ko ihu da tsawa baya musu a gida. Ba tare da ta yi tunanin komai ba ta shiga mota suka tafi, don ta san abin da take tunani ba zai taɓa faruwa ba, saboda mai mace irin Mushrat babu abin da zai yi da bugaggiya kamar ta. Yawwa, don Allah ku zo mu tafi, kun ɓata mana lokaci, ga shi ina da gurin zuwa, don ina ije ku zan kama kaina. Ban shirya jin wa'azi ba. Ganinsa ya sa ta ɗan tsaya tare da ɓata rai ganin kallon da yake mata. A'a, mijin mata biyu kai ne? Ina matar kirkin? Muhidat ta ce masa cikin tsokana da yake abokiyar wasansa ce. Shafa kansa ya yana kallon ta da ta ci magani za ta wuce ba tare da ta ƙara kallon shi ba. Ajmal sai ya sororo yayin da kunya ya dabaibaye shi, jikinsa ya yi sanyi sosai domin yana cikin abin da yake so. Yana cikin abin da yake sa shi zuciyarsa ta sare a kanta, saboda kwata-kwata ba ta nuna ta damu da shi ko akwai ma tsirinsa a duniya. Mutuniyar za ta yi driving ɗinmu, da yake motata baban Anna yake amfani da shi. Tashi ta samu matsala ya kai gyara, a maimakon su gyara sai suka ƙara rikita motar. Mun fita da yara ta tsaya cak a titi. Allah dai ya rufa mana asiri. Zare idanunsa ya yi jin abin da ta ce, Allah dai ya rufa asiri, amma wani lokaci masu gyara ba su da hankali domin wasa da rayukan mutane suke yi. Amma a shawarce zai fi kar ku shiga motar wannan mahaukaciyar domin tsaf za ta zubar da ku. Ya ce musu don su ji tsoro su fasa. I, ai gara ni da kai, domin tun da nake tuƙi ban taɓa zuwa na cutar da kaina ba. Kai fa har karyewa sai da ka sa na yi. Ta ba shi amsa da sauri kamar tana jira. Shiru ya yi tare da dana sanin maganar, wanda dama ya san ba za ta yi shiru ba. Lokaci na ƙurewa, ni zan wuce, in za ku bi shi ne na huta. Domin dama ni ba na son masu goyo na shigar mini mota. Ta ce tana duba agogon hannunta, au iye. Dan kin samu kina shan amarci shi ne har za ki yi wannan maganar? Kwana nawa ne ke ma za ki haihu? Da sauri ya kalle ta ya ji mai za ta ce, wanda ta kalle sa a sakarce. Ta ce, Ubangiji ya tsare, ba na buƙata, tunda kun haifar mana shi kenan, sai dai in kuna son ku nuna mana cewar ba ‘ya'yana ba ne. Laifinsa ne da ya bar ki kike cika baki. Kun ga ku zo mu tafi, har da ita dama na zo ɗauka, kun san wacce ta haɗa auren yanzun za ta fara ce mini ina zalunci. Ni na rantse ba zan bi ka ba. Ta ce za ta fara kuka. Haba Janna, duk kyan da kika yi za ki ɓata? Mu je mana, kin ga kin huta ko kin huta ma ƙona manki. Ai da yake ba ta da tunani ba ta san mutunci ba, ya ce tare da sauri ya nufi motarsa. Don ya samu ya tsara Mushrat. Jim tai kamar ba za ta je ba, sai kuma ta kalli Muhiddat da ta kashe ta da ido. Ya nufi motar tana ta ƙunƙuni. Yana zama suka buɗe gate ɗin gidan suka tunkaro matarsa da ita da take ta kumbura kamar za ta fashe. Ya na ga su Janna za su shigo motar nan? Na ɗauka ita a tata motar za su tafi. Kamar yadda na ga Ummu ta yi, ni ma haka na yi tunani. Har na shiga motar na manta Muhidat ta ce za ta bi ni, shi ne na shiga, sai ga Hajiya Baba tana bambami wai sai ta bi ni. Ya ƙarashe maganar da sauri ganin sun kusa ƙarasowa, domin ya san tana ji za ta ƙaryata shi. Ɓata rai ta yi jin wacce ta sa, amma ba ta ce komai ba, sai dai ta ji babu daɗi sosai. Ko da suka shigo babu wacce ta kalle ta saboda haushinsu take ji sosai. Ita gabaki ɗaya dangin mijinta ba sa burge ta. Saboda jin haushi Mushrat ta yi shiru a hanya har suka isa, bata ce musu komai ba. Sai su suke hirarsu, duk da Janna ma ba ta magana sai sun sako ta. Suna isa ta ɓalle motar ta fice ba tare da ta ce musu uffam ba. Kallon ta ya yi cikin mamaki daidai lokacin da suka fita. Da sauri ya fito ganin Janna ta fice. Ke, saura ki yi hauka a gurin nan. Ko na gan ki da wani ki ɓata mana suna, wallahi karya ki zan yi. Banzan kallo ta yi mishi bata tanka masa ba ta wuce, a ranta tana faɗin ba sai ka gan ni ba. Bayan sun shiga an fara, kowa ya nutsu suna sauraron wa'azin. Ta fakaici idanun mutane ta fice. Ummu, please, motarki zan koma gida. Period ne ya zo mini, ban san har date ya yi ba. Ta ce mata wacce ta bi ta da kallon mamaki saboda ta san nata na zuwa yau ko gobe. Amma bata ce mata komai ba, ta miƙa mata ta fice da sauri.
Tana fita ta nufi hotel ɗin da ya dame ta da jira, ganin ba ta zo ba. Dama tun a hanya ta cire hijabin da ta sanya a jaka. "Wow, Janna, kin ga yadda kika yi kyau?" Ya ce mata tare da kama hannunta suka shiga ciki. "Kai ma ka yi kyau nawan." Ta faɗa tana lakuce masa hanci, wanda ya sa shi sakin murmushi. Hannunta ya riƙe sosai yana kallo da ya sha lalle. Kuma ya yi kyau matuƙa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.